To sai abu na ƙarshe shine shi ma abin da ya faɗa ɗin dai akan
Wata mace ta zo gun manzon Allah, fa aradat alaihi nafsa, ko ta'ridu alaihi nafsa, ta zo tana masa kwarkwasa. Shine bijirar da kai ko shi ake cewa kwarkwasa ko? In mace ta yi, namiji a ce mai kyarkyara ko? To ta zo tana kwarkwasa. 5120. Kala ta rasulullah, alaka biya haja, kana da buƙata ta? Wanda na ce datsa shi ya yi, ku duba 6,072, ƙarashen yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 ya aji amsa. Ta zo dai ta yi masa kwarkwasa, amma ba amsa nan. Sai dai an faɗi yar Anas ta ce wa sau'atahu wa abun kunya, abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ta gafara can, ta fi ki shawarar annabi ce ta zo ta gaya mai amsa. Duba 952. In kana son ka ga amsar ƙarara, to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awarka. Faƙala ya ce, ya umma fulani, unzuri ayyas sikaki shi ta aqdiya laki hajataki. Umma fulani fa Ummu Sulaim fa kenan. Kuma ina da hujja kan haka, uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna min ƙararra babarsa yake nufi. Ta je ta ce da annabi tana sha'awarsa kenan. Duk wannan kwane-kwanen da yake na zuwan annabi gidansu shine fito mana da ƙarara. Ta fa ga annabi sha'awarsa take, kuma ya ce je kike nemi buke jira ni, zan zo in biya miki bukatarki. Fa khala ma'aha fi ba'd durqi hatta faragat min hajatiha. Yaje same ta a inda ta buye biya mata bukatarta. A Bukhari da Muslim duk sun duba sun gani. Da babu wannan da ina kurkuku yanzu.
To, ya isa. A wannan ina faɗa fa babban bangon da ba mu da sama da shi yake gaya wannan magana. Ina fatan gane. Kuma wannan magana, wato ka suranta ta ma akwai imani a cikin zuciyar mutum kuma. Ka suranta irin wannan lafazin ka gaya wa Annabi Muhammadu haka. To, ba komai. To shikenan. Wannan hadisi da ya kawo na farko, hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wata mata ta zo, ya kawo shi a guri-guri da yawa. Take cewa Rasulullahi, a arzu alaihi nafsa, manzo Allah, kana da buƙatar ka aure ni? Duk malaman ruwaya tun daga na farko zuwa na ƙarshe abin da suka faɗa kenan. Amma shi da yake ɗan zina ne, domin ya faɗa ya ce uwarsa zina ta yi ta haifas in ya shirya da shekaru, sai ga shi yanzu al'amuran suna bayyana. Sai ke ɗaukar irin wannan rashin mutuncin yake jingina Annabi Muhammadu a cikin garinmu mai shiru a kansa. Ai wallahi bai sama. Wallahi allazi la ilaha illa huwa, da hukunci a hannuna yake da ba zai kwan a garin nan ba yau, wallahi ba zai kwan ba sai a lahira. Amma tunda mu iya abin da muka sani, fa illam yastati fa bi lisanihi, to ga shi muke yi, da shi muke yi. Kuma wannan ya rage wa shugabanni. Ku kalli a zo ana zagin Annabi Muhammadu kuna ji, a zagi annabi ana ji, a faɗa wa manzon Allah wannan magana wanda ƙarya ce, babu wannan magana ba gaskiya ba ne ba. Kuma idan maganar bujuru mace ta kawo kanta gurin manzon Allah ne, ba hadisi zaka yi inkari ba da ko Qur'ani da Allah ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka, har zuwa ƙarshen da yake cewa wa mar'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabi an yastaja khalis laka min dun mu'minin. Anan ma shi ma Qur'anin zaka tuhuma da cewa ga abin da ake nufi, dan iska mara mutunci. To bari ku zama shi kuma wancan hadisi da yake magana kansa, ana ji da kyau maganar ai alƙali ya kawo shi a cikin Ashfa cewa annamar atan kana fi aqli hashi'un, wata mata da take da taɓin hankali, malamin sanda Allah ya masa rahama yake ce mun annabi haka yake ba ruwansa, kowane irin mutum ne ya zo za su yi mu'amala, Za su zauna da shi, zai ba zai ce ya kyaruwa ne, wani mahaukaci ne, wani mai taɓin hankali ne, a kyare shi. Annabi ba haka yake ba. Sai ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina da buƙata a yi mun kaza, a ban kaza. Sai annabi duk ya gama ya ce, to ya Rasulullahi, ina son baka labarin abu kaza, ko ka ban labarin abu kaza. Annabi duk ya bayar, a gama, sannan annabi ya tashi. Ba zai ce a ni fa na gaji, ina da aiki, ga masu hankali suna jira na ba.